Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ƙaddara ce kashi na 19. Bayan shekara ɗaya da auren su Akram, Humaira ta haihu ɗiya mace, yarinya ta ci sunan Fadimatu. Suna kiranta da Zahra. A wannan lokacin sai dangi suka sanya wa Abida ido, wacce ko ɓari ma bata yi ba. Aka fara surutu, jin haka ne ya sa Umma ta kira Akram da maganar. Da safe ya same ta a ɗaki ya zauna suka gaisa, kana ta ce, "Akram, lafiya Abida har yanzu shiru? Kun je asibiti kuwa?" Gabansa ya faɗi ya ɗago ya kalle ta cikin dakiya ya ce, "Ummuna, kwata-kwata shekara ɗaya da aure a fara zancen haihuwa, komai fa lokaci ne. Duk da haka Akram, ribar aure haihuwa ce. Ni dai ku shirya ku je asibiti a duba matsalar don bana son abin magana." To shikenan. Insha Allahu za mu je. To ya fi dai, Allah ya sa mu ji alkhairi. Amin. Kana fice ya tafi zuwa shashin su. Ya samu Abida zaune cikin matsatsin kaya tana shan askirim. Tana kaɗa kai alamar sanyi na ratsa ta. Akram ya zauna kushin ɗin da ke kusa da nata. Ya rasa ta ina ma zai fara mata magana. Dan rabonsu da su yi magana ya mance lokacin. Ya yi ƙarfin hali ya gyara murya ya ce, "Abida, na zo mu yi magana da ke ta fahimta." Karkatar da kai tai tana yi masa wani kallon raini. Kana ta mai da kallonta zuwa TV ta ce a yatsine, "Ina jin ka." "Yauwa, yanzu na dawo side ɗin Ummu na take cewa wai dangi an fara maganar ko ɓari baki ba. Shine ta ce wai mu je asibiti a duba, to shine." Abida ta katse shi da cewa, "Ba ka gaya mata cewar ga inda matsalar take ba? To ni me nawa a ciki? Ka koma ka yi mata bayani. Tunda ai na yi maka ƙoƙari, na riƙe maka sirri har tsawon wannan lokacin." "Eh, na sani, amma ina so in Allah ya kai mu gobe mu fita tare da nufin za mu asibiti, sai na sauke ki gidan Humaira. Kin ga babu wanda zai gane ba mu je asibitin ba. In ya so sai na ɗauko ki mu dawo tare. Ni zan je wa Ummuna da maganar bayan kwana 2, sai na ce an gwada mu ba matsalar komai, kin ji?" Murmushin mugunta ta yi ta gyara zama. "To wai yaya Akram, me ya kawo wannan zuƙa ƙaryar ne? Ko ba da kai muka yi cewar in mun yi shekara ɗaya da aure za ka sake ni ba? To da wannan ma maganar kwana mu rabu kawai." "Abida, ki yi haƙuri mu gama da wannan matsalar tukunna. Ko da nan da wata 2 ne ki ƙara min sai na sake ki." Zan yi tunani. Allah ya kai mu gobe. Amin, na gode. Ya ce kamar zai yi kuka, bai taɓa zaton sai zai yi wa mace irin wannan sauƙi kan ba, balle Abida da bai ɗauke ta bakin komai ba. Rayuwa kenan. Ya ce a ransa yana mai wucewa ɗakinsa, shirin fita aiki ya yi sauri sauri ya fice abinsa don ya kusa makara. Abida tana jin fitarsa ma ta kira Najwa a waya ta tabbatar mata da ya fita za ta iya zuwa. Dan dama suna zuwa ma juna, sai dai Allah bai sa duk tsawon wannan lokaci Akram ya haɗu da Najwa ba. Ita kuma abin da take buri kenan ta gani. Najwa ta shirya sauri sauri ta fito daga gida. Tana zuwa suka rungumi juna suka zauna a falon suka ɗan taɓa hira, kana Najwa ta ce, "Ke ni fa a matsayi nake, mu shiga daga ciki kawai." "Oh baby, ke dai ba kya gajiya? Jiya ma fa mun haɗu kamar za mu cinye juna. Ke ɗin ce kina da wani irin sirri na musamman. Duk matan da nake hulɗa da su ban taɓa samun kamar ki ba. Wallahi Abida, tun ina miki son wasa, yanzu sosai nake son ki da gaskiya. In na rasa ki zan yi hauka ne." Abida ta marmasa ta taso ta dawo kusa da ita. Daga nan suka shiga jefawa juna saƙonni. Sai da suka yi nisa sosai kana suka wuce ɗakin Abida suka faɗa gado. Sun manta ma ba su rufe ƙofar falo ba balle na ɗakin Abida. Dan idonsu ya rufe sun faɗa wata duniyar. Akram har ya isa wajen aiki ya tuna da wani project da yake son gabatarwa a wani babban kwangila da yake son samu. Dole ya sa shi ya juya akalar motarsa ya nufo gida. Yana isowa ya shigo falon, tun a nan ya soma jin fitar babban nishi. Yana isowa tsakiyar falon ya ji gurnani da ƙaramin ihu. Bai kawo komai a ransa ba face ko Abida ce ke ciwon mara. Dan ya san in za ta yi period tana fama da ciwon mara sosai. Sai ya shiga ɗakinsa ya ɗauko project ɗinsa. Ya fito falo zai wuce, har ya yi ƙofar fita sai kuma ya fasa ya dawo ce bari ya duba 'yar mutane kar ta mata a ciki. Duk da irin rashin mutuncin da take shuka masa, yana ganin kimar iyayenta, ba zai iya barinta a wannan halin ba tunda amana aka bashi ita. Akram ya nufi ɗakin Abida, yana tsakiyar falon wayarsa ta soma ringing. Cikin sauri ya ɗauka ya kara a kunne kafin ya yi magana Umar yana ce masa, "Akram, ka yi sauri fa, mutanen nan sun iso, don Allah kar ka ɓata lokaci." Okay kawai ya iya faɗa ya juya da sauri ya wuce. Ƙarar bugun ƙofar suka ji ya dawo da su hayyacinsu. Jiki na rawa Abida ta miƙe tana jawo zani ta ɗaura tare da zuwa ƙofar falo ɗin. Ta isa zuwa ƙofa ta buɗe ta leƙa bata ga kowa ba. A lokacin Akram ya riga ya wuce, gabanta ya mummunar faɗuwa ne. Ganin bata rufe ƙofar ba, da sauri ta maida ƙofar ta sanya key ta dawo ta zauna bisa kushin tana maida numfashi. Najwa ta fito ta same ta a wajen lokacin har ta ɗauraye jikinta ta maida kayanta. Ta zauna kusa da ita tare da dafa kafaɗar Abida. "Sweetie, ya na ganki haka? Hope dai ba shigo mana akai ba."
Motsin ƙofa na ji da alamar kamar yaya Akram ne ya dawo. Sai dai kuma ko da na leƙa ma ban ga alamar shi ne ba. Ƙila dai mai aiki na ce da bata ganni ba ta koma. Bai wuce ita ɗin ce ba, tunda kin ce Akram ɗin ya fita. Ƙwarai. Ina ga ki tafi kawai dan na tsorata. Matsoraciyar banza. To in asirin ya tono sai ki tona nashi asirin, kin ga laifin zai koma kan shi. Allah dai ma ya kyauta ya kare. Ni dai kawai ki tafi. Najuwa ta miƙe cikin jin haushi ta fice ba tare da ta ce mata komai ba. Ba yanzu ta yi niyyar tafiya ba, ta so a ce sai ta kai zuwa yamma, shi yasa da Bili ta sauke ta, ta ce ta wuce da motar. Tana fita ta hau Napep, abinda ta jima ba ta hau ba. Sai jan tsaki take tana ƙara jin tsanar Akram a ranta. Burinta ya kama su da Abida, har addu'a take akan zuwa wannan rana. Bayan kwana 2, Abida ta ja baya da Najuwa, ba ta zuwa gunta, ba ta bari ta zo, domin tsoro ya ɗan shige ta. Akram ya ƙara samunta da maganar zuwa gidan Humaira a matsayin zuwan asibiti. Ta ƙi yarda sai dai ya sake ta. Da ƙyar ya lallashe ta ta amince suka fita tare, ya sauke ta gidan Humaira. Dan har lokacin bata koma aiki ba, tana kan hutun haihuwa ne. Akram bai shiga ba ya wuce wajen aiki, sai yamma sai je ya ɗauke ta suka dawo gida da dare. Ya je side ɗin ummansa ya koro mata bayanin ƙarya akan an yi wa Abida hoton mahaifa. Babu wata matsala. An ɗiba jinin su ma za a yi musu wani gwaji. Nan da kwana 2 za su ji result. Umma ta jinjina kanta ta ɗago. To Allah ya sa mu ji alkhairi. Shi da ma haihuwa na Allah ne ai. Wani rabon yana kusa, wani kuma yana nesa ne. Allah ya azurta ku da zuri'a na gari. Amin umma na. Bari na je na kwanta don a gajiye nake. Allah ya ba mu alkhairi, sai da safe. Ya amsa da amin, kana fito na nufi ɗinsu. Yana shiga ya tadda Abida sai kwasar dariya take. Da alama waya take yi, tana ganin ya shigo ta kimtsewar ta miƙe. Duk alamun rashin gaskiya ya kama ta. Ya ƙura mata ido yana kallon ta, sumsum ta juya za ta wuce. Ya dakatar da ita. Abida, da wa kike waya? Da ƙawata mana. Ƙarya kike yi, mu ga wayar. Dam dam ƙirjinta ya buga. Kamar yaya fa? Ni ba zan bayar ba, ba na son shiga sharu ba shanu. Ban takura maka ba, kar ka takura mani. Zuwa ya kusa da ita ya miƙa mata hannu, ba ni wayar. Wallahi ba zan ba da ba. Tana faɗin haka ta wuce ɗaki da gudu, ta shiga ta rufe ƙofar. Ta danna mata ki sai ta manni jikin ƙofar tare da sauke ajiyar zuciya. Akram, kada kai kawai ya wuce ɗaki cike da zarginta da ya ɗausa a zuciyarsa. Ba tun yanzu ba yake zargin kamar tana yin wani abu a ɓoye, sai dai bai mai da hankali kan ya bincike ta ba. Yanzu ne hankalinsa ya dawo jikinsa, duk da dai ba biya mata buƙata yake ba, yana da kyau ya soma bibiyar lamarinta nan kada ta yi wasa da igiyar aurensu. Safina karatu ya yi nisa yanzu, har sun kammala first semester na level 2 da suke shiga. Ta so ta gana da su Munira kafin ta wuce, amma hakan ya ci tura. Haka ta koma Abuja don ta yi hutu a can. A daidai wannan lokacin kuma wani gagarumin gasa ya taso masu na Afirka da za a yi a ƙasar Togo. Hajiya Hauwa sai da ta yi ƙoƙarin sanya sunan Safina a matsayin wacce za ta wakilci Najeriya. Tunda Safina ta koma suke ta shirye-shiryen wannan gagarumin gasar. Silima da Simako za su yi mata rakiya tare da sauran tawagar alƙalansu da za su yi tafiyar tare. Safina ta sanar da Amir wannan tafiya da ta taso masa. Ya taya ta murna tare da yi mata alƙawarin tafiyar tare za su yi ta da shi. Amir ya samu Akram a ofis ɗinsa, ya ba shi labarin gasar, sannan kuma yana son ya ɗauki hutun aiki zai raka Safina har a gama su dawo tare. Sororo Akram ya bi shi da kallon mamaki. Ɗan kwali ya ja hula kenan. Anya yarinyar nan ta barka ka kuwa? Amir, ka dawo hayyacinka fa, wannan yarinyar ba matar aurenka ba ce. Ta gama watsewa tare da amsar tikitin iskanci, sannan ka dage ita zaka aura? Ya isa haka. Ka daina aibata Safina domin ta bambanta da sauran mata. Kamilalliyar yarinya ce. Ina tare da ita kusan shekara kenan, ban ga wani mugun abin da take aikatawa ba. In ba za ka faɗi alkhairi ba, ka daina yi mata sharri. Kuma aure na da ita ba fashi. Haka ka ce? Eh, haka na ce. Ko za ka canza ne? Ƙwarai kuwa, na isa na hana. Dan ba za ka kawo mana mugun iri cikin family ba. Rai ɓace Amir ya miƙe ya ja dogon tsaki ya fice daga ofis ɗin ba tare da ya ce komai ba. Dama time ɗin tashin su yayi, sai kawai ya wuce bai jira sun tafi tare da Akram ba. Ya sa motar kamfani ta mayar da shi gida. Wanka kawai ya fice don fara ƙoƙarin yi wa kansa biza na tafiya Togo. Akram ya fito bai gan shi ba, sai kawai ya wuce zuwa gidan su Amir ɗin. Ko da ya isa ma ya samu ya fita, sai ya shiga part ɗin Amin su. Ya same ta tana yanka alayyahu, ya zauna ƙasan kafet. Ya gaishe da ta amsa, kana ta ɗaura da cewa yanzu nan Amir ya fita, ko dai ka zo biko ne, dan na gan shi wani iri, halan faɗa kuka yi. Akram ya so sakiya ya soma da cewa Ammi, wallahi Amir baya jin shawara. Dan na yi masa magana akan ya rabu da wata yarinya shine yake wannan fushin. To fa, ai ko na san ka fi shi gaskiya tunda har ka ce su rabu.
Akram ya ƙara gyara zama ya shiga bawa Ami labarin Safna. Tun farkon da Amir ya ganta lokacin gasar nan ya kwashi ya faɗa mata har kawo yanzu. Ami ta jinjina lamarin. Lallai kam ka fi shi gaskiya. Ta ya zai kwaso mana mara tarbiyya? Ai duk wacce take wannan sana'a ba ta da mafaɗi. Barni da shi, zai zo ya same ni. Nan dai suka taɓa hira kana ya wuce gida. Abban Amir yana dawowa, Ami ta kwashe labarin da Akram ya bata na Amir ta faɗa masa. Faɗa ya yi sosai, ya ce zai dawo ya same shi. Bayan sallar isha'i Amir ya dawo gida, ya samu iyayen nasa a falo suna tattauna magana. Ya rusuna ya gaishe su, suka amsa, ya miƙe zai wuce, Abba ya dakatar da shi. Kai Akram, zauna, ina son yin magana da kai. Amir ya koma ya zauna yana sauraron su. Abba ya ce, na ji labarin wai zaka tafi Togo, shine na ce me zaka je yi a can? Gaban Amir ya faɗi, ya san tabbas Akram shine ya fasa maganar nan dan babu wanda ya sani sai shi. Amir ya katse masa tunaninsa. Ana magana da kai kayi shiru, me zaka je yi a Togo? Dama aiki zan je na yi. Ya maganar cikin i'ina. Ami ta ce cikin faɗa, aiki ko wajen gasar ganin budurwarka? Ai Akram ya sanar da ni komai da kake ɓoyewa. To wallahi barka ji, ban amince ba, kuma ban yarda ka aure min wannan ka aro min wannan watsatsiyar yarinyar nan ba, ba dai gidan nan ba. Ai ba zai yi ba ma, tunda ba shine ya haifi kansa ba, dole ka rabu da ita, in ba haka ba kuma sai na yi mugun saɓa maka, mutumin banza. Da ina ganin ka mai hankali, ashe girman na jiki ne kawai. Ba na son na ƙara jin zancen wannan tafiyar tashi, tashi ka bani guri. Cewar Abba cikin faɗa. Amir ya miƙe jiki ba ƙwari ya wuce ɗakinsa cike da nauyin zuciya. Ji yake kamar an ɗaura masa bulo. Yana shiga ɗaki ya faɗa gado. Yana saukar da wani hawaye mai ɗumi saboda tsananin haushi. Bai yi zaton ma Akram zai yi masa haka ba. Gashi yanzu ya rusa masa farin cikinsa. A yadda yake gani a duk duniya ba yi da kamar sa. Da ƙyar ya iya miƙewa ya yi wanka ya dawo ya yi shirin bacci. Ya kashe wayarsa gaba ɗaya ya kwanta. Washe gari. Amir ya tashi ya shirin fita ya je wani hotel ya kama ɗaki ya kwanciyarsa. Dama kuma wayarsa a kashe. Akram tun wayewar gari yake kiransa. Wayar kashe. Abin da ya san Amir mutum ne da baya ƙaunar wayarsa a kashe. Haka ya shirya ya fita zuwa gidansu. Ya tambayi mai gadi ya tabbatar masa da Amir ya fita. Haka ya wuce wajen aiki yana tunanin ƙila ya wuce can. Ko da ya isa ma ya samu labarin bai je can ba. Haka ya wuce cikin ofis yana tunanin tabbas Ami ta yi masa maganar Safna. Guntun murmushi ya kama aikinsa ka'in da na'in. Shiru shiru har yamma ba labarin Amir. Hakan sai ya damu Akram saboda tun da yake da Amir ko ba su haɗu ba a rana suna waya. Haka ya wuce gida cike da damuwa. Amir sai dare wajen 11 ya shigo gidan kuma bai yadda ya yi ido huɗu da iyayensa ba. Ɗakin sai ya wuce riƙe da take away da ya siya wa kansa abinci. Wasa wasa Amir kusan kwana 4 yana ƙumbiya ƙumbiya ya ƙi bari ya haɗu da Akram. Haka ma iyayensa. Ga wayarsa kuma har lokacin a kashe. Abin ya yi matuƙar damun Akram. Har wani ɗan rashin lafiya ya ji yana barazanar kama shi. Bai da tamkar Amir saboda yana jin sa har cikin jini da tsokarsa. Yanzu ne yake jin ba daɗin abin da ya aikata masa. Ba ta haka ya kamata ya yi ba, bai kamata ya haɗa shi da iyayensa ba. Gashi yanzu maganar har ya shiga dangi. Tun da ɗazun da ya shiga gaishe da ummansa ta yi masa maganar. Haka ma abbansa. Agogon wayarsa ya duba ya ga ƙarfe 6 na safe. Da sauri ya miƙe ya fita daga shi sai jallabiya. Mota ya shiga ya wuce gidansa Amir ɗin, ya faka motarsa. Bakin hanya yana jiran fitowarsa kamar yadda mai gadi ya ce masa yana fita ƙarfe 7 na safe. Ai kuwa tsayuwarsa ba jimawa sai ga Amir ya fito. Cikin ƙananan kaya tare Napep ɗin ya shiga suka wuce. Bai kula da motar Akram ba. Akram yana ganin haka ya bi bayansa har zuwa hotel ɗin da yake zama. Bayan Amir ya biya mai Napep ɗin ne ya shiga ciki. Akram ya fakin a bakin gate ɗin ya bi bayan Amir ɗin har zuwa ɗakin da ya kama. Amir ya buɗe ya shiga, bai damu da ya sanya key ba don ya san babu wanda zai shigo masa. Akram ya tura kai cikin ɗaki ya shiga da sallama. Da sauri Amir ya juyo yana suna kallon juna. Akram ya sauke ajiyar zuciya mai nauyi ya isa gaban Amir tare da kama hannunsa ya soma cewa, na san na yi maka babban laifi, amma kuma hukuncin da ka ɗauka ya man tsauri. Amir, ba ni da tamkar ka, me yasa zaka zaɓi nesanta kanka da ni? Duk abin da na yi maka na yi ne don gyara. Ba na son rayuwarka da 'ya'yan da zaka haifa nan gaba su shiga garari. Na san wace ce Safna tun kafin ka santa, amma shikenan yanzu ka yi haƙuri. Ka je ka shirya mana tafiyar zuwa Togo, ni da kai in dai hakan ya yi maka. Da gaske kake yi? Amma kuma ya za mu yi da su Ammi? Ka riga ka haɗa ni da su fa. Kar ka damu, zan je da su. Kawai Germany zan ce musu za mu je akan wani kwangilar mu. Amir ya rungume Akram yana murna sosai tare da zuba masa godiya. Nan take fushinsa ya ƙare, dama shi ma ya takura kansa ne akan ƙauracewa kowa da ya. Haka suka wuce gidansu Akram. Bayan sun isa, Amir ya wuce side ɗin Umma. Akram kuma side ɗinsa don yayi wanka ya shirya. Amir yana shiga ya ci karo da Tima zaune falon ita kaɗai. Suka gaisa kana ta ce ya ara mata wayarsa.
Za ta ɗan duba wani abu. Ba musu ya bata, dama tun a hanya ya kunna wayar. Ta amsa tana dubawa. Bayan ta ɗauki abin da take so, ta miƙa masa ya amsa, sai ya miƙe zuwa kiran Umma. Tana gaya mata Amir yana falo, ta wuce ɗakin su. Ta faɗa kan gado, ta yi dialing lambar Safna da ta ɗauka a wayar Amir. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ba mu ba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.